Ka ji mugun zato, to magana ce ta halaka. Duk mai mummunan zato baya zama lafiya. Shi yasa mai mummunan zato game da Allah ba zai zauna lafiya da Allah ba. Kamar yadda kaga hatta a tsakaninmu na mutane, idan wani yana mummunan zato ga wani, za su zauna lafiya? Ba za su zauna lafiya. In kana yi mutum mummunan zato, to duk motsin da yayi sai ka yi me? Sai ka fassara. Sai to ai da ya ce kazan nan ta yi kaza yake ne, to ai kazan nan ma ai kaza ne, ai kazan nan ma. Shi yasa Allah ya ce ijtanibu kathiran min az-zann inna ba'd az-zanni ism. Ana magana me? Mugun zato. Manzo Allah ya ce iyyakum waz-zann fa inna zanna akzabul hadis. Kuma yanzu a wannan rayuwar ai yana cikin abin da ke wahalar da mu shine me? Mummunan zato. Ta yadda zaka ga ɗalibai ba su yi wa malamai kyakkyawan zato, su ma malaman ba su yi wa ɗalibai kyakkyawan zato, talakawa ba sa yi wa masu kuɗi kyakkyawan zato, su ma masu kuɗi ba su yi wa talakawa kyakkyawan zato, talakawa ba su yi wa shugabanni kyakkyawan zato, su ma shugabanni ba su yi wa talakawa. A nan ne ma munin zaton ma ya fi fitowa tsakanin shugabanni da talakawa, domin mummunan zato ya kai matsayin da a wajen talaka in dai ka faɗi wani abu mai kyau game da su, to kai ma sai ya haɗa da kai. Duk abin da ka faɗi mara kyau game da su, to sai ya maka kyakkyawan zato cewa ya kai ɗinnan na Allah ne, kai ɗinnan da gaske kake, kai ɗinnan kaza ne. Kuma koda daga baya zaka dawo ka ce a kamar abu kaza ma da na faɗi kuskure ne, mummunan zato ce a ya ji naira, ya ji dala, ko ba haka ba? Saboda haka wato su talakawa a wajensu gwanan cewa saboda wannan mummunan zaton ya riga ya shiga, to shine ka yi rigima da su. In ba ka yi rigima da su ba, to kai ba da gaske kake ba. To shi yasa sai kaga ba ma zaune lafiya, saboda mugun zato, mummunan zato ya yi yawa a tsakaninmu. To ba yanda za a yi kuma dama a samu rahatul qalb, kuma a samu wi'am, a samu fahimtar juna da mummunan zato baya yiwuwa. To har tsakaninka da Allah idan mummunan zato ya shiga shi kenan. To Allah ya gamu da bawa yana mai mummunan zato, wannan bawan ya shiga akunsa. Shi yasa Allah ya ce ana inda zanni abdi bi, in ji Allah, duk inda bawa na iza ce ni anan nake. Dan haka ya ce fal yazunna bi ma sha, ya zaci duk yanda ya ga dama da ni, in ji Allah, duk yanda ka so. Idan ka ɗauka Allah razzaƙu ne zulquwatil matin, sai ka zauna cikin wadata. Idan ka ɗauka Allah rahamanu ne, sai ka zauna cikin rahama. In ka ɗauka Allah rahimu ne, sai ka zauna lafiya inda ka zace shi. In ka ɗauka Allah yana jin kanka, yana jin tausayinka, zai baka mafita, sai ya baka. In ka ɗauka kai Allah ya tsane ka, akwai wanda suke da irin wannan tunanin, sai ya ga shi an sa shi a gaba, daga wannan matsalar sai wannan, me yasa ban gama da wannan ba sai wannan, na kaza nayi kaza nayi kaza. Shi yasa zaka ga irin Indiyawan nan, kafiran Indiyawa, yan addinin Hindu, zaka ga suna cikin mutane mafiya muna na zato ga Allah. Allolin su fa kenan na gumakansu da suke sassakawa. Har ma sai ka ji mutum ya ce zai je wajen Allahnsa su yi zube ban ƙwaryata. Idan wani nasa ya mutu ko talauci ya sa shi a gaba ko ya zama duk al'amuransa baya cin nasara, sai ce zai je ya ji dalili ne yasa Allah yake masa haka. Sai ije ta bala'i, yana ƙaraji, yana bambami, yana tsalle-tsalle da buge-buge, wai shi wai ya je kwato 'yancinsa. Haka za ka san dan me za a mun haka? Yanzu nan aka ɗauke mun wani ma, aka yi mun kaza nan kaza kaza, yanzu gona ta ma ta lalace, kamfani na ya ƙone, wane ne yayi kaza. To in ba a daina ba sai zai yi tawaye. Wai ya je yana kaiwa wannan ɗansa. To saboda haka, to a musulunci babu wannan. Shi musulunci so ake kawai ka kyautata wa Allah zato.